Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Mu Kewaya Shafukan Sada Zumunta, shirin da a kowane mako yake tattaro muku manyan batutuwan da aka fi tattaunawa a shafukan intanet wanda suka hada da Facebook, Twitter, YouTube, Instagram da ma sauransu. Ku kasance da mu a cikin wannan shirin. A makon da ya gabata ne dai gwamnatin jihar Kaduna ta naɗa Ahmad Nuhu Bamalli a matsayin sabon sarkin Zazzau bayan doguwar jiran karance-karancen littattafai da gwamnan jihar, wato Malam Nasir El-Rufai, ya yi. Za mu dubi koya Zazzagawa suka ji da wannan sabon naɗin. Kana za mu ɗauko ra'ayin 'yan Najeriya da dama a kan wannan sabon naɗi. Masu amfani da shafukan sada zumunta a jihar Adamawa sun kirkiro da wani sabon maudu'i mai taken #FGFixYolaGombeRoad. 'Yan Najeriya da dama ne masu amfani da shafin Twitter suka fito da wani maudu'i mai taken #EndSARS, wanda maudu'in ke kira ga gwamnatin tarayya da ta soke sashen rundunar 'yan sandan SARS masu farautar 'yan fashi da makamai a titunan ƙasar. Za mu leƙa dandalin na Twitter domin ganin badakalar da aka tafka a kan wannan maudu'in. Ku kasance da mu a cikin wannan shirin. Barkanmu da dawowa. Tun a ranar Asabar ɗin da ta gabata ne dai wani bidiyo yake yawo a kan shafukan intanet. Hoton bidiyon ya nuna wani ɗan sanda da ake zargin ɗan rundunar SARS ne ya kashe wani mutum. Wannan bidiyon dai ya fusata 'yan Najeriya da dama, musamman masu amfani da Twitter, inda suka kirkiro wani maudu'i mai taken #EndSARS, wanda wannan maudu'in ya samu karbuwa, inda ya zamto ɗaya daga cikin manyan maudu'an da aka fi tattaunawa a kan shi a shafin na Twitter a duniya baki ɗaya. Fitattun taurarai da jarumai na ƙasar kamar su Davido, Wizkid, Banky W da sauransu sun goyi bayan soke rundunar ta SARS, da ma sun sake goyon bayan masu yin zanga-zanga kan wannan lamari. Ga kaɗan daga cikin abun da wasu 'yan Najeriya ke cewa kan wannan maudu'in, inda za mu fara da ra'ayin Sadiq Isa Ayi, inda yake cewa ai duk mai goyon bayan a soke 'yan SARS to bai yi tunani mai kyau ba, domin suna da amfaninsu. Musa Hadirin Asuba da Magaran cewa yake yi, haba rundunar SARS ta Najeriya, gaskiya ya kamata ku yi aikinku na gaskiya domin kada ku kauce gona da iri. Fadar shugaban ƙasar Najeriya dai ta tofa albarkacin bakinta kan wannan batu, inda shugaba Muhammadu Buhari ya wallafa a shafinsa na Twitter inda yake cewa ya gana da Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya a daren Juma'a domin yin garan bawul ga rundunar ta SARS domin kawo ƙarshen cin zarafin mutane da musamman matasan ƙasar ke zarginta da yawan aikatawa.
Bayan wannan sanarwa ta shugaba Buhari, ba da jimawa ba kwatsam sai aka ji wata sabuwar sanarwa daga shugaban rundunar 'yan sandan Najeriya, wato Muhammad Adamu, inda ya ba da sanarwar rushe rundunar ta SARS, wanda hakan ya sanya matasa 'yan ƙasar murna cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan AMB Hausa. Za ku iya samun mu adireshinmu na Facebook, Twitter, YouTube har ma da Instagram, adireshinmu na AMB Hausa. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shirin. Masu amfani da shafukan sada zumunta a jihar Adamawa sun kirkiro da wani sabon maudu'i mai taken #FGFixGombeYolaRoad.
Wanda wannan maudu'in ke kira ga gwamnatin tarayya da ta gyara titin da ya haɗa jihohin Gombe da Adamawa. Masu amfani da shafukan sada zumuntan da sun fantsama kafafen Facebook da Twitter, inda suka yi ta bayyana kokensu kan yadda babban hanyar Yola zuwa Gombe ke ci gaba da lalacewa, duk da cewa gwamnatin tarayya ta ba da kwangilar gina wannan titin sama da shekara 5. Al'ummar wannan yanki na shan wahala sosai sakamakon lalacewar hanyar, inda ake yawan samun hatsara. Ko a kwanan nan wani hoto ya karaɗe shafukan intanet inda wata babbar mota shaƙe da kaya ta faɗi kan wata ƙaramar mota, wanda dai shine ya ƙara fusata 'yan jihar ta Adamawa suka ƙirƙiri wannan maudu'in mai taken #FGFixGombeYolaRoad. Ga kaɗan daga ra'ayoyin mazauna wannan jihohin, inda za mu fara da ra'ayin Queen of the North, wacce take cewa: "Me za ku ce ma mutanen da suke rayuwa a wannan yanki? Hanyar da kuka ƙi ku gyara musu tana da matuƙar amfani a rayuwarsu ta yau da kullum, musamman a fannin kasuwanci da tattalin arziki." Woman Advocate kuma cewa take: "Barka da zuwa Adamawa, garin matar shugaban ƙasa da sakataren gwamnatin tarayya wato Boss Mustapha. Wannan hanya ai shine tarkon mutuwa, kowa ya shiru baya son magana a kansa." Kar ku sha'afa, shirin na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na AMB Hausa. A makon da ya gabata ne dai gwamnatin jihar Kaduna ta naɗa Ahmad Nuhu Bamalli a matsayin sabon sarkin garin na Zazzau. Bayan doguwar jiran ƙarasa karance-karancen littattafai da gwamnan jihar wato Malam Nasir El-Rufai ya yi kan tsarin da ake bi wajen zaɓen sabon sarki a masarautar ta Zazzau. Mun zaƙulo muku kaɗan daga cikin tarihin shi wanda aka naɗa a sabon sarkin, kana da wasu hotuna na taya farin ciki da taya murna ga shi sabon sarkin. Mai martaba Ahmad Nuhu Bamalli shine sarki na farko daga gidan Mallawa da ya hau gadon sarauta cikin shekaru 100 bayan rasuwar kakansa Sarki Dan Sidi a shekarar 1920. An haife shi ne 8 ga watan Yuni a shekarar 1966, kuma ya fito ne daga gidan Mallawa, kuma shine magajin garin Zazzau kafin naɗinsa sarki a makon da ya wuce. Masanin shari'a ne da diflomasiya, shine jakadan Najeriya a Thailand a yanzu. 'Yan Najeriya da dama ne dai suka taya shi murna. Mu kuma daga nan muna cewa Allah ya bashi ikon tafiyar da mulkin jihar ta Kaduna, ko kuma in ce masarautar ta Zazzau. Masu kallon mu duka-duka, a nan shirin namu na wannan mako zai dasa aya. Ga masu sha'awan sake kallon shirin a koda yaushe, za ku iya ziyartar shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da ma Twitter, adireshinmu na AMB Hausa TV. Sannan za ku iya ziyartar shafinmu kai tsaye na ambhausatv.com. Ni ne naku Mahmud Abubakar, ku kasance da mu a mako mai zuwa.